Dr. Hassan Muhammad Dogo wani ƙwararren likitan tuntuɓa ne a asibitin koyarwa na Jami'ar Maiduguri, kuma a hira da Husaina Muhammad ya yi mana ƙarin haske a game da andropause.
Wato shi andropause kalma ce ta Turanci, amma yadda za a fahimce ta shine wato kamar yadda mata idan sun kai shekara 40, 50 al'adansu yana tsayawa, to haka ma yana iya shafan maza. Maza idan sun kai shekara 50 ya sama, akwai wayanda sukan samu rage sha'awa. Wannan sinadari da yake yankewa a jikin mata, irinsa na maza ma sai ya yanke, to su ma sai su shiga kamar matar da ta daina al'ada. Shi wannan yana faruwa a maza ne kawai. A mata daga shekara 40 zuwa 50 al'adansu yakan tsayawa, kuma abin da ya sa yake tsayawa, sinadaran da suke kawo a haihu, a yi sha'awar maza, a yi jima'i da sauransu, su ne suke yankewa. In sun yanke sai al'ada ta tsaya. To shi ma namiji sinadarin da yake sa ya sha'awa, wanda ɗan gwailo ke fitar da shi, a wasu mutane idan sun kai shekara 50 yana raguwa sosai, yadda sha'awarsa za ta ragu, gabansa ma zai zo ba zai dinga tashi yana ƙarfi sosai ba. So irin wannan idan ta faru ana ce da su andropause. Wato ka shiga andropause kenan. Yana shafan mazan da suka haura shekara 50 zuwa 70. Yana farawa daga shekara 50 ne, amma actually abin da ke faruwa sinadarin yakan iya fara raguwa ma tun daga shekara 30, amma zai fito a lokacin da mutum ya kai shekara 50. So idan ka tara maza masu shekara 50, kashi 25 daga cikinsu suna da wannan matsala. Sinadarin ya ragu, ƙarfi ta ragu, sun zama kamar matan da sun daina al'ada. To abin da ke faruwa, an lura cewa akwai wasu mazajen da ya fi kama su. Wayannan su ne mutanen da misali kamar mutumin da yana da ciwon depression, wanda damuwa ya masa yawa, to ya fi kama su. Akwai mutanen da kuma in suna bacci suna yawan gwarti, numfashi ka ji kamar ya ɗauke, to wayannan in sun kai wayannan shekarun su ma yana kama su. Masu cuta kamar na shuga, su ma in sun kai irin wannan shekarun yana iya kama su. To wayannan su ne group na wasu mutane da suna iya kamuwa da wannan. Da kuma duk wata cuta da irin tana daɗewa, chronic illness, wadda ake ce da su chronic illness, cutan da yana jimawa a jikin mutum. Idan kana da irin wayannan cutan, to in ka kai wayannan shekarun akwai chances na cewa za ka iya kamuwa, akwai alamun cewa za ka iya samun wannan. So wayannan su ne abubuwan da aka fahimci cewa sukan kawo mutum ya shiga wannan group na mutanen da za su shiga andropause. Kuma another group da na manta wanda suke kamuwa da wannan, yanzu kamar mutanen da suke shan magungunan da za su ƙara musu muscle, kamar yanzu mutanen da suke dambe ko wani abu, suna gina jikinsu sosai. Ana ce da magungunan anabolic steroid. Idan kana amfani da su a lokacin ƙuruciyanka, lokacin da ka kai wannan 50, 60 ɗin, to a lokacin shi kuma wannan sinadarin zai janye. So kai ma za ka iya kamuwa da irin wannan andropause da yake kama maza. Alamominsa na ɗaya, za ka ga mutumin in ya zo ya shiga wannan shekarun, ko ya haura shekara 50 ko kuma ya kai 70. Na biyu, zai ma complain cewa baya iya bacci sosai. Na uku, zai ce ƙarfin gabansa ya ragu, ba ƙarfi. Na huɗu, zai ce bai da sha'awa kwata-kwata. Mace za ta wuce ta gabansa ba zai ji komai ba, ba zai ji kamar mace ba ne. Kuma wani sa'in in ka lura za ka ga ya rame, amma kuma tumbinsa zai iya ƙarawa saboda kitse zai je taru a wajen tumbi. Gashi yana da tumbi amma jiki kuma ba nama sosai. Ƙwarai ana iya ba da magani kuma mutane su samu sauƙi sosai, kuma rayuwarsu ta yi daɗi fiye da yadda take.